Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda madalla da abin da ka aikata. Sai ya kusanto da shi sannan ya ɗora mai wannan hula ta sarauta. Ribar mai za ka ci, Sauban? Zina fa bashi ce. Wallahi duk abin da kai sai an ninka maka, domin alƙawarin Allah baya tashi. Zamanin da muke ciki baka yi ba ma an maka, Sauban, ina ga ka aikata. Mai ka tanada na kare kanka wajen mahaliccinka yayin gobe ƙiyama? Zina ita ce cikakkiyar fitsara. A cikin zina ake samun dukkan sharri kamar raunin addini, ƙarancin imani, rashin kunya, rashin kishi, rashin mutunci, rashin kwarjini, rashin hasken fuska, duhun zuciya, rashin ƙima, rashin nagarta, rashin nutsuwa, rashin amana, fushin Allah, cikawa babu imani, azabar Allah. Cikin muryar nadama ya tare shi, Sadiq, ya kake so in yi? Ba na iya riƙe kaina ne. Ƙarya kake, Sauban. Kai fa mutum ne mai hankali wanda ya san fari ya san baƙi. Idan na yarda akwai sha'awa, ai kana da hankali. Hankali kuwa bafadan zuciya ne. Kawai kana biye wa 'yan zamani ne, wanda na lura a wannan zamanin wani muhimmin abu da ya addabi mutane sosai, musamman matasa maza da mata, shine sha'awa. Kusan kullum matasa na faɗawa cikin bala'in fasikanci kala-kala a dalilin rashin sanin hanyar kaucewa haka. Idan mutum ya yi duba na tsanaki tare da la'akari da yanayinmu da kuma yanayin zamani, zai ga cewa da yawa wasu na faɗawa cikin aikata fasikanci ne don son rai ko kuma ba cikin son ransu ba, sai don abin ya fi ƙarfinsu. Amma fa da dama yanzu, Sauban, akwai son zuciya cikin tsarinmu. Sau da yawa za ka ga matashi mai hankali, mai tarbiyya, mai tsoron Allah. Ya san illar zina, ya san girman zunubinta. Amma saboda fitinar sha'awa ya kasa daurewa, ya je ya aikata ɗin. Wani haka zai ta aikatawa yana tuba, da haka har zina ta zame masa jiki. Ya rinƙa ganin ai yinta ba komai ba ne. Haka za ka ga yarinya kamila mai tarbiyya mai hankali. Ta san illar zina, ta san girman zunubinta. Amma sai fitinar sha'awa ta sa ta afka cikin wannan bala'i. Domin kaucewa faɗawa makarantar shaiɗan, dole ne duk wani matashi da yake fuskantar barazana ya yi la'akari da wasu dokoki da addini ya shar'anta masa, sannan kuma ya yi amfani da dabarun da za su taimaka masa. Wane hanyoyi ne, Sadiq? Murmushi ya subuce masa ya dube shi yana mamakin saurin saukowarsa. Kana son sani ne, Sauban? Ina so, Sadiq. Ka shirya wa tuba da zuciya ɗaya? Na shirya wa hakan, Sadiq. Ina jin kunyar mahaliccina. A yau ban taɓa ƙin zina irin yau ba. Ban taɓa muzanta irin yau ba, ban san da wane ido zan dubi momi ba. Kamar dai yadda ka sani, Sauban, fitinar sha'awa halitta ce kuma a zuciya take. Daga cikinta take bijirowa, don haka mai son ya iya danne fitinar sha'awarsa duk lokacin da ta sato masa, sai ya fara da gyara zuciyarsa tukunna. To ya ake gyara zuciyar? Ana gyara ta ne ta hanyar cika ta da kyawawan tunani, da shauƙuka, da yanke duk wata igiyar mummunar tunani daga cikinta, da goge mazaunin duk wani mummunan shauƙi. Daga nan sai kyautata ɗabi'u, halaye da ayyuka. Duk wata ɗabi'a, wani hali ko wani aiki da mutum ke yi, in dai ba mai kyau ba ne, to ya yi watsi da shi, zai ƙara haskaka masa zuciyarsa. Kyawawan ɗabi'u sun haɗa da yawan murmushi, taimakawa 'yan uwa, maƙwabta da abokai, gaskiya da riƙon amana da sauransu. Kyawawan ayyuka wanda suka haɗa da taka tsantsan wajen tsaida addini. Duk abin da akan sa ba daidai ba ne a addinance, sai a yi ƙoƙari a bar shi, komin daɗinsa ko ribarsa. Yawan sanya Allah a zuciya da yin zikiri. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa lallai da ambaton Allah ne zukata kan samu nutsuwa. Sauban, shaiɗan baya iya zama cikin zuciyar da ke ambaton Allah.
Balle har ya gudana cikin hanyoyin jininta. To ta yaya kuwa har zai tafarfasar da fitinar sha'awar wannan zuciya? Babu kam Sadiq. Kiyaye ibada yana daga cikin maganin da yake wa mutum kandagarki daga fitinar sha'awa. Lallai ne mu kula da kiyaye sallolin farilla da na nafila da yawaita karatun Alƙur'ani da sauran azkar da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole mu kiyaye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, ya ku matasa, duk wanda yake da hali ko iko to ya gaggauta yin aure. Wanda kuma ba shi da halin yin aure to ya yi azumi, domin wannan yana dakushe kaifin fitinar sha'awa. Sauban, ka rufa wa kanka da zuri'ar da za ka haifa asiri. Ka tattala rayuwarka domin ka sadu da Ubangiji lafiya. Na gode Sadiq, insha Allahu zan kiyaye. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Da yammaci Sadiq ya ɗauki Tima kai tsaye Shoprite suka nufa. Ɓangaren dogayen riguna ya siya mata guda shida, sai himar shi ma shida mai hannu. Sai tarkacen kayan ƙwalama da na shafe-shafe. Kai tsaye suka nufi wajen wayoyi. Ya zaɓi waya madaidaiciya mai matsakaicin kuɗi ƙirar Tecno Y2. Ya biya kuɗin suka wuce. A hanya tafiya suke cike da nutsuwa, Tima ta dube shi. Gaskiya yaya, matar Sadiq ta girmi wayar nan, ta yi ƙarama da yawa. Murmushi ya subuce masa. Tima, iyayen Safiya sun bambanta. A hakan ma karambani na waya kawai na gaya wa mahaifinta. Ko ƙarin kayan nan da kika raina zai iya kawo tangarɗa. An jima zan koma na yi masa bayani. Gaskiya tsarin dattawan nan na burge ni yaya, domin irin haka ne idan an rabu da saurayi ya yi uwar hidima, za ka ji ana cece-kuce. Inda rashin fahimta ka ji ana batun biyan kuɗin da aka yi wannan hidimar. Daidai lokacin suka ƙarasa ƙofar lungun, ya yi fakin, suka shiga ciki da ƙafafunsu. Da Salama ta shiga gidan, su Mamma na zaune suna hira, ta gaishe su. Daga ina 'yan mata? Cikin murmushi ta ce, sunana Fatima, wajen Anti Safiya na zo. Ni ƙanwar Sadiq ce. Sana ta yi tsilim ta ce, mu je in kai ki. Su Mamma suka sa dariya, ta ja hannunta. Suna shiga suka same ta tana duba littafinta na chemistry. Ta dubi Sana ta ɗauke kai, idonta ya sauka kan Tima. Ta dinga dubanta da nazari sai ta waske. Cikin sakan guda ta gano inda ta santa a islamiyyar su ajin 'yan hadda. Sai kamar su da ta hanga da Sadiq. Bestina, ga baƙuwar mu, kin gane ta? Na gane ta mana. Ashe ma, to wace ce ita? Ƙanwarsa ce, shiwa. Ta faɗa tana tsare ta da ido alamun tambaya. Ta fahimci rashin mutuncin Sana ne ya motsa don ta disga ta. Sai ta waske, Sadiq mana. Sai ta rufe bakinta alamun katobara. Gaba ɗaya suka sa dariya suna haɗa baki wajen faɗar ta canka, ta canka. Cikin sakin fuska suka gaisa, Sana ta fita ta kawo mata ruwa, sun jima suna hira duk rabi kan karatu ne. Wayar Tima ta yi ƙara. Ta gwalalo ido tana sanar da su Sadiq na waje, yana son ganin Safiya. Dukkansu suka yi jim, Sana ce ta fita ta sanarwa Mamma, ta ce ta je. Tare suka fito, Tima ta yi wa su Mamma sallama suka wuce. A waje suka same shi suka gaisa, nan Tima da Sana suka tsaya hira. Ya ƙarasa cikin soro shi da Safiya. Cikin natsuwa suka gaisa, ya yi mata jaje, suka yi shiru na ɗan lokaci. Safiya ta lula duniyar tunani. Yatsun Sadiq take duba zara-zara masu ɗaukar hankali, ga wani gashi lif kwance a jikinsu. Alamun hutu ya ratsa shi. Ba ta yi aune ba suka haɗa ido, aiko da gudun da ta kwasa ta cikin gida, ya raka ta da idanu. Yana murmushin jin daɗi. Fitowa ya yi suka yi sallama da Sana, ya miƙa mata babbar ledar, ta yi sororo tana dubansa. Ya langabar da kai, please ƙawarmu ki karɓa. Na san Abba kike jin tsoro ko? Ya san da batun. Da ƙwarin gwiwa ta karɓa suka yi sallama, aiko tana shiga da kayan gida ta sha faɗa. Safiya ta yi mata dariya har da gwalo. Ko da mahaifansu suka dawo, faɗa suka yi sosai, ƙarshe suka ce a maida kayan. Mamma ce ta hana saboda kar su ga ana dojewa ƙoƙarinsu. Da dare kuwa sai ga Sadiq ya zo ba wa Abba haƙuri. Hakan ya ƙara masa ƙima da martaba a idanun surukansa. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, komai na tafiya daidai cikin yardar mai duka.
A ɗan tsakanin mahaifin Safiya ya sami gida jikin na Sana mai ɗaki ɗaya da rumfa. Sai falle guda, sai kuma ban ɗaki, ɗakin girki da kuma shago. Gidan ya yi sauƙin kuɗi, shekara 20,000, don haka babu jinkirtawa ya karɓa. Aka yi masa gyare-gyare, cikin sati ɗaya suka koma. Sauban ya bi shawarar Sadiq, a hankali ya soma yakice zuwa club da kuma shan giya ko kayan maye. Matsalar ɗaya Lubna da ta ƙi barin rayuwarsa. Bibiyarsa take da saurinta, tana ci masa dunduniya. Matsalar Momi kuwa kwata-kwata ya tsame hannunsa ciki ba tare da ta fahimta ba. Yanzu ba shi da wani buri wanda ya wuce neman afuwar Sadiq kan Safiya. Cikin sauri ya shigo garden ɗin saboda ball ɗinsa da ta kuɓuce. Suna haɗa ido da Tima ta dalla mishi harara. Jikinsa ya yi sanyi tun faruwar lamarin ta ɗauke masa wuta. Ganinta tare da Sadiq ya ba shi ƙwarin gwiwa da murmushi. Ya ƙarasa ya ba shi hannu suka tafi suka ya ba shi hannu suka tafa. "Ya dai bros?" Ya faɗa da kulawa. "Bari kai dai, dama kai nake nema." "Ok, ina jin ka, Allah ya sa samuwa ce." "Wato Sadiq, ina son baka haƙuri ne kan abin da ya faru a baya. Game da Safiya, ka yi haƙuri, na yi kuskure a baya wajen ganin cewa Safiya ba ta dace da matar Sadiq." Dakata Sauban, komai ya wuce. Ka tausasa harshenka wajen faɗin wannan kalma. Ba na son jin ta ko maimaitawa, ba shi da wani amfani. Idan kana iƙirarin Safiya ba ta dace da matar Sadiq ba, shi Sadiq ɗin waye? Ɗan adam ne kamar kowa, kuma shi da ya halicce mu yana son mu a hakan. Cikin sanyin jiki ya masa godiya ya wuce, yana ba da baya Tima ta raka shi da tsaki. Sarai ya ji amma ya matse. "Ke, da wa kike tsaki?" "Ni da ya Sauban mana." Ya wani langaɓe irin da gaske yake ɗin nan. Ai duk laifin Momi ne da take bin bayansa. Dakata Tima, kar in kuma ji, uwa uwa ce duk lalacewarta. Ki iya bakinki. Insha Allahu zan kiyaye. Ɗazu Antin Abuja ta kira ni a waya wai yaushe ne bikin. Murmushi ya yi, umarni nake jira yanzu tunda ta gama makaranta. Amma dai yaya za ka bar ta ci gaba da karatu? Ina burin hakan Tima. Ta janyo takardun kusa da shi, ta dafe kai. Ya salam bros. Wallahi in ni na ga mutumin nan, kashe shi zan yi. Bari ke dai Tima, lamarin yana ɓata min rai. Fyaɗe wa ƙananan yara abin takaici. Wani ma ya yi jika da yarinyar sosai. Masifu sun yi yawa, Allah ya kyauta yayanmu. Amin Sisti. Duniya ta lalace. A'a bros. Mutanen duniya ne suka lalace, shi yasa Ubangiji ya bar mu da halinmu. Masifu kala-kala, mun rasa mafita. Son zuciya ya yawaita, sannan da yawan mu mata mukan yi shigar da za ta bayyana tsiraicinmu ko kuma amfani da abin da dole ya ja hankalin namiji, wanda hakan ya haramta. Ga shi ilimi ya wadata amma aiki da shi ya ƙaranta. Wasu da sanin mahaifansu, wasu kuma babu saninsu. Maƙota sun sani, gudun faɗa suke kar a ce musu munafukai. Wasu kuma murna suke saboda ba yaransu ba ne kawai. In jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uwar kowa ma. Muna mantawa da faɗin ma'aiki, imanin ɗayanmu ba zai cika ba har sai mun so wa ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Gaskiya ƙanwata kin zama malama, amma baki kai matar Sadiq ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Sauban ya shirya tsakaninsa da Sadiq. Har hira yake raka shi wajen Safiya. Nan idonsa ya ƙyallo sana, amma kash, a taɓau ta ƙi ba da kai bori ya hau. Hakan ya ɗaga masa hankali, yana son tunkarar Sadiq daga batun. Yana tsoron amsar da zai bashi. Su Sana an gama makaranta sai jiran sakamako. Ɓangaren Sadiq, alaƙarsa da Safiya masha Allah. Cikin kaso 100 ta rage jin nauyinsa, in yi mata message tana yi masa reply. Wani kuma sai ta share. Sauban, ya kamata ka taimaka mana mu cimma wannan burin namu. Wane buri kenan Momi? Ya faɗa yana tsare Hajiya Kilimat da ido. Momi ta watso masa da guwa. Gidanku Sauban, ai ka san abin da ake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.